Takwas daga cikin abubuwan da hadisan magana akan sallar jam'i suka ƙunsa shine ladubba na fita zuwa masallaci, abin nan yin sallah ɗin ta jam'i. Akwai ladubba da ake son musulmai su kula da su. Ladubba ne kamar guda 12. Guda 11 sun shafi maza, guda uku sun shafi mata. An gane? 11 sun shafi maza, a'a, sun shafi maza da mata. Uku sun keɓanci mata ɗai. Guda 11 duk mun yi tarayya da mu da mata in har mace za ta zo masallaci. Amma guda uku to su sun keɓanci mata ba da maza. A ladabi na farko shi ne barin yin aiki lokacin da kaga lokacin sallah ya halarta. Duk aikin da kake ciki, to kai ƙoƙari ka tsantsame hannunka ciki, ka fara shiri na zuwa masallaci. Wannan yana cikin ladubba na zuwa wurin sallar jami'i. Rashin lura da yana cikin abin da ke sa ana rasa jami'i. Mutum yana ji, yana ganin lokaci ya yi, ya sallah don makara ya bai kira, kuma ba abin da ya shi ne sai ya ji kira. Yana yin tara kata sai ya ji kama. Ni ya sani masallacin mu da muke sallah kan kaza ake kira, kan kaza a tayar. Lokacin kira ya mutum ya shi kuma yana nan yana aiki ne, bai cire hannu ne ya shirya. Can sai ji ana iƙama, ya aka yi an makara. Ko ana kira shi kenan, ladan da aka jira ya shigo cikin masallaci sai a tayar. Kamin wai ka cire kayanka na aiki ka sa na zuwa masallaci, ka yi alwala, ka yi kaza, ka tako ka zo ka kama kare, an tsere. To yana cikin abin da ake buƙata ladabi na farko, mutum ya yi ƙoƙari da ya ga lokaci ya halarto, to mutum ya tsantsame hannu ne daga ayyukan da yake ciki, sai mutum ya shiga shiri na zuwa masallaci. A ladabi na biyu shine yin tsafta, shine ladabi na biyu. Kada mutum ya zo masallaci kaca-kaca, ya wuce, kana kanikanci, kawai ka taso masallaci da baƙin mai tufafinka da hannuwanka da ƙafafunka, ka lalata masallaci, ka lalata kuma waɗanda suke tare da kai dama da hagu. Ba daidai ba ne. Mutum ya yi ƙoƙari ya maka mai tsari. Dole ne ina musulmi, to addini na ya yi min komai. Ya yi duk abin da zan samu a duniya. Wani zan je kanikanci na, ina nan ko da riga ta, alal aƙalla a ce kana da jallabiya doguwa baƙa ko ruwan ƙasa masu goyon da tana nan cikin ledar kawo za ka saka yana. Lokacin sallah na yi, ka tsantsana duka, ka je ka samu sabulu, yanzu da guntun sabulu ka daga gida ko omo, ka sa ka wanke hannuwanka da bakin mai, ka wanke ƙafafunka tas, sai ka yi alwala. Ko baka cire ka ka ɗauko jallabiyan nan baƙa, ko ka ɗauko jallabiyan nan ruwan ƙasa, sai ka aza kawai bisa kayan aiki. Shi kenan ka je masallaci a sallah. Lafiya. An ƙare ka za ka cire jallabiyar ka mai da a leda ko ka saka ita. Ita aikin kawai. Amma yana mutane wasu har ranar juma'a ba abin da ya saka kawai za ka mutum ya tsallake shi, ya tsallaka kawai masallaci. Yana yi cikin mutane ana gudu ne kamar kura. Ba abin da ya dame shi. Kaga gashi kana ganin duk da waɗanda ba musulmai ba, in ranar zuwa kafircin su yayi, kaga abin da suke yi. In wata madan aka gare ku ko sai muku, sai ka yi mata kallo na biyu sannan ka gane ta shi. Ta ci gayu, ta yi menene, ta yi menene. In wani mai faci an wata kuna ta ku, sai ka yi kallo na biyu na kusa na gano a lallai ma Francisco ne. Wanda gashi nan cikin suit da tie da komi da wasu takalma har wani zoro zoro. Ya aka yi? Coci. Amma kai ranar Juma'a ganka da gudu. Malam, kamar wani ɗan sport. Kuma da kaya bakin ke. A wannan abin kunya. Ai ba nan ba, ko can Kalaba kake aka ganka haka zaka je Juma'a, malam ka je kunya. Balle a Sokoto. Aikin mesi mutum kace-kace ko ina da ƙurar suminti da kankare da komi haka zai faru kawai. Wannan duk ba daidai ba ne. To ana buƙatar irin wannan mutum ya tsafta in gida kake haka. Ka ɗauki rigar da kake kwana ce ita kake sa kana zuwa sallah ita, ba daidai ba. Ka tashi kwana ta sai ka cire ta kashi. Rigar zama gida da wannan masallaci na yi, to zan ɗauko tufafi na halal akalla jallabiya ta mai kyau mai haske sai in sa ita. In je a yi sallah in dawo. Cire kaza ta hankali da ma ka shirya ka wanka ka address ka kuma shi kenan. So a je masallaci kaca kaca ya muje ba su haka. Ladabi na uku shine takawa ƙasa. Ana son mutum ya taka ƙasa zuwa masallaci, kada ya hau abin hawa. Don me? Kaga mun ji can ko? Duk takun da mutum ya yi lada, kyakkyawan aiki.
Kafar dama, duk takun da kai kafar dama lada, duk takun da kai kafar hagu ana daga darajar ka wurin Allah. To an fi son a je ƙasa. Ba juma'a ɗaya ba, duk da ba juma'a ba, in ka tako ƙasa shine kake da wannan. In ka hawo mashin ko kaza, ba wani uzuri ba, wani ba mai ce ma ga abin da za a baka na tako ko ba taka ba. To wannan ma yana karfafuwa ne da sallar juma'a. To ana son wannan. Illa ka ga mutum ya makara da ka rasa gaba ɗai ladan ma 27 da kaza, to kaga gara kama abin hawa ka zo. Ko wani uzurin ruwa ko zafin rana ko makamancin wannan. Ko mutum na nesa da masallacin da yake sallah. Wannan shi ne. To mutum na da dabara ma da wuri yake tashi ya kama. Ana son zuwa masallaci wurin sallar jam'i ƙasa. Duka ko mu maza da mata duk haka ake son a yi. Abin nan, ladabi na huɗu, ana son zuwa masallaci da wuri. Kar ya zama kullum ko da kake zuwa raka'a farko ta biyu duk sun wuce. A kar ya zama jiki gare ka. Ka zo in so a sama ma ka riga liman. Ko ka zo akwai sauran lokaci da ake jira, ko liman na nan sai an jira lokacin ya ce. To ana son wannan zuwa masallaci da wuri. Ba wai ka samu jam'in ba aka wata ba kana a da wuri ya zamo za ka zo kana nan ake kama a yi kabara haram. To ana son wannan. Domin shi ma zuwa in ka yi nafila gida ka yi tahiyatul masjid, ko ba ka yi nafila gida ba ka yi nafila a masallaci, ka zauna kana jiran lokacin sallah yayi, lada ake baka kuma kana nan kana sallah. Lada ake ba mutum. Ladabi na huɗu shine zuwa masallaci da natsuwa. Na biyar. Ladabi na biyar, zuwa masallaci da natsuwa. Ba a son zuwa da sauri, hisgai hisgai, wanda aka gani kamar mutum 17 ita ta bani, ba a son haka. Kamar wani noto cikin notuttuka kan mutum ya bari, ba a yi. So aka ganka cikin natsuwa. Tafiyarka babu tafiya a hankali a hankali, ba shiriri ta. Sannan kuma babu sauri, son ake kai tafiya matsakaiciya a ake so. Kaga wannan kuma ba zai samu sai mutum ya taso da wuri zuwa masallaci. To ana son wannan. Tafiya yadda ka saba tafiya lafiya ganka babu shiriri. Sannan kuma babu sauri, babu hanzari, manzon Allah ya hana. To balai da masu gudu. A wannan sallar zuwa masallacin ya riƙe. Raddadadadai, kamin ma mutum ya shigo kafar takalmi ne guda ya faɗo masallaci. Wurin so ya cire ya faɗo ya samu abu. Ba a yi. Ya hana, manzo Allah ya hana. Duk za mu ji wa'annan malam ya abin nan nasu. A ladabi na abin nan na shidda shine zikirin zuwa masallaci. Ana son mutum ya rinka zikirin nan na zuwa masallaci. Za ka fito gida ka yi zikirin fita gida. Bayan ka fito to sannan kuma ka rinka karanta wannan zikirin, abin nan, Allahumma ij'al, abin nan, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi basari wa fi sam'i wa min har ya zuwa dai ƙarshe. Wannan addu'a ta zuwa masallaci ana son mutum ya rinka karanta. Ka zo masallaci yana cikin lafiya. Kaga wannan an ka amshi addu'ar ka, duk sanda Allah ya amshi addu'ar ka, to kaga ba ƙaramin abu ba ne mutum zai haɗu da shi. Ka roki cewa Allah ya sanya haske a zuciyarka. To Allah ya karɓi addu'a, an ka sa ma haske a zuciya, kaga shikenan za ka rayu akan imani ingantacce kuma ka mutu akan shi. To sannan na biyu ko kuma ka roki Allah ka ce fi lisani nura, ya Allah ka sanya haske a harshe. Da an sa haske a harshen ka za ka zama mai gaskiya. Maganganu ke da menene da menene za su zama mai gaskiya. Duk abin da ka tofa albarkacin bakin ka ciki za ka ga an samu albarka ga saboda an sanya haske ga harshen. Cewa kuma waja'al fi sam'i nura, ka sanya haske ga jina, za ka rinka saurare na fahimta. Duk lokacin da ka ji, to za ka zama masu fa'idantuwa da abin da suka za ka kanata ka yi tankaɗa da rairaye na abin da yake shi ne ka yi amfani da shi. Da kuma cewa waja'al fi basari nura, ka sanya haske ga ganina, mutum zai rinka gani wanda zai zama mai amfani ga mutum. Abubuwan da kake gani kana ɗaukar darussa da izina a cikinsu. Sannan kuma waja'al li min khalfi nuran wa min amami nuran, ka sanya haske a gabana, ka sanya haske a bayana. Tun zai rinka tafiya ma cikin haske gaba ɗaya. Waja'al min fawqi nura, ka sanya haske sama na, sannan wa min tahti nura, ka sanya haske a ƙasa na, sannan kuma ƙarshe Allahumma a'azimni nura, ya Allah ka girmama min haske. Hasken ma da zaka ban duk waɗanda da na roƙa mai yawa. Wannan zikiri ana son a yi shi, yana da cikin Hisnul Muslim. Sai mutum ya ƙoƙari ya haddace, mutum da haddace ba kowa ɗinka. Kana fitowa daga ƙofar gida, kana tafiya kana dibin abinka kana karanta. Inda kake tafiya kana dibin waya, ba ka jin kunya kowa, kana jin ma kai.
Kana tafiya kana dibin handa abu wani kaza jarrabawa za ku shiga, kana jin ma kaza ne. Wani ma tuƙi yake ana taimai hon ma hannu guda su tare hannu guda waya. Ba ka riƙe su musun kana karanta abu zuwa masallaci. Kai ba kawai wani gari ne. Ka gani? To shi ne abin. Allah ya tabbata. Falala ta bakwai shine abin nan kai ladabi na bakwai shine ba a son ana tafiya zuwa masallaci ana kare yasu kakakaf kakakaf ya su hannu. Me ake nufi da wannan? Ba a son kana zuwa masallaci kuma kana ta wasa, hankalinka bai nan ga ibada da zaka yi. Sai aka fara daga gare su, kaga dai iyakan jikinka su jiya ɗaya kake kana kakkara su, an ka ce ba a yin su. Bale ma ka tsaya kana kallon wani shiriri ta da aka yi, bale ka tsaya me ake son ka yi, hankalinka na sallah, kana nan kana zikirin nan na zuwa masallaci, kana nan cikin da sako da zaka zo masallaci, duk ka sassabe wasu wayoyi tunani na rayuwar duniya ɗan kalilan ne za su rage gare. To bale a masallaci ba a son wannan. Makaruhi ne ana sallah mutum na kare ya san shi. Wasu ma za ka ji wurin tashi sallah ajilu da ake sai ka ji mutum ya dafa ya su ne kaka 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 kuriha makaruhi. Wanda duk bai wannan ana ba shi lada musamman duk bai wannan. Eh, ba a yi wannan. Sai ladabi na takwas shine yin raka'o'i biyu na gaida masallaci. Lokacin da mutum ya yi nafila gida sai ka iso masallaci lokacin tada sallah bai yi, to kar ka zauna, in ka shiga kai raka'o'i biyu na gaida masallaci, tahiyatul masjid, raka'o'i biyu na gaida masallaci, sannan ka zo. Ana cikin ladabi na zuwa wurin sallar jami'i. In kuma dama mutum bai nafila gida ba, to mutum ya shigo ya nafila shi kenan ta wadatar. Dama dai abin da ake so kar ka zo ka yi zaune. Masallaci dama an gina shi ne domin sallah da ire-iren waɗannan ibadu. To dan shi in mutum shigo ake so kowane lokaci ne, ko ba sallah ka zo yi ba, in dai kana da alwala, to a yi raka'a biyu na gaida masallaci sannan a sallah. Wannan yana daga ciki. A ladabi na tara ko shine ba a yin nafila lokacin da mutum ya zo ya iska an tada sallah. Ba a yin nafila. Ka zo an tada sallah, ba maganar limamin ku dama sallar subahin ce raka'a ta farko yana ja da tsawo, kana iya tsayi haraba ko kana iya tsayi bayan masallaci ko sahun ƙarshe can a masallaci. Ila masallacin ku da kuke kansu sallah da masallacin juma'a ne babba ne, ka ce can za ka tsaya baya sai ka yi raka'o'i biyu na kulluwa alfijir, sannan ka tattako ka zo ka shiga sahu. An hana, ba a yi, an hana wani. Kawai da ka zo an tara sallah kawai shi shiga iza kai. In an kare to sai kai rakatan fajr. To wa'annan suna daga cikin ladubba din. A bayan shi ladabi na 10, idan mutum na cikin masallaci ya riga liman hadda ladan zuwa masallacin, kana ciki za a yi kira, to an hana mutum ya an yi kira kana masallaci ka fita. Kana cikin masallaci an kai kira, daga baya ka ji kai kai ka masa sallah masallaci ka kawo shi ba a son. In ka ta yi can kayi jam'in, jam'in yayi, amma dai ka keta alfarmomin ladabi da cikin ladubban zuwa masallaci sallah ba a yi. Ko da wani ya kira ka, yaya aiko ga mun zo kaza ko muna nuri kaza, mai ce to ga muna masallaci sallah za a yanzu a jira ne kare sallah. Don me? Kana cikin ka kira sallah, ko ba an kira sallah ka shigo, kana nan zaune ana jira minti 5 ko 10 liman ya zo a tada sallah, ko ba a fita. Sai uzuri wanda yake ba makawa gare shi, yanzu kake son ka zaga, ko ga ta dukiyar ka can an ce za ta halaka, wani kaza ga fa kaza, ko wuta, ko ga wancan nan kaza, wani matsala ya samu, wato za ka yi saving rayuwa ko dukiya, to shi ɗaya zai sa mutum ya fita. In ba shi ba, ba a yi. In mutum ya riga shigo masallaci, to zai bari har a kare sallah sannan ya abin nan ya wuce. A ladabi na 11, idan ladan ya yi iƙama, in dai ba a ga liman ba bai nan cikin masallaci ko ba cin kaga can taimako, ka a tashi tsaye a yi sallah, kowa ya zama ne. Ya halatta ana iya yin iƙama kamin liman ya shigo masallaci, ana yi. Ga liman can ta ladan na gani aka ce a liman ta yana diba ga shi ne kawai ana iya kare kama sai a jira liman ya shigo, ana yin wannan. Mun gane ko? To ko da an yi kama, in dai liman baka gane ba, to sai kai zaman ne kan da ba a daidaita sahu sai liman ya tsaya wurin bayar da sallah, to sannan sai a daidaita sahu. Allah ya dace da to wannan su ne ladubba guda 11 da suka keɓanci abin da suka shafi mu gaba ɗaya, mazan mu da mata. Sauran cikon uku, ko mu ce sauran uku da suka keɓanci mata, na farko daga ciki shine izinin miji. Mace ba za ta fita ta je masallaci sallar jam'i ba sai mai gidanta ya ba ta izini.
A Ramadana ne da watan da ba Ramadana. Sallah ko ta farilla, balle ma ta nafila ne da ake yi, tarawihin farkon dare ko tarawihin ƙarshen dare, sai da izinin miji ko kuma abin nan mahaifi ko wani wanda yake matsayin mahaifi, wanda yake waliyi ne, mai majibincin lamarin ki ne. Wanki ne amma hannu ne kike, wan uba ne hannu ne kike, kanin uba ne hannu, kawun ki ne, mijin gwaggo kice kaza, ƙarƙashin kulawa da kike. Zan je masallaci yaya, mu yi sallah su ba ya ce a yi sallah shi kenan kai gida da kasa. In kika fito waje ke yi wannan kenan. Kaga wannan yake banci mata, shi namiji bai neman izini, amma su mata sai da izini. Wannan shine abu na biyu wanda yake banci mata, shine nisantar turare lokacin da mace za ta zo masallaci sallar jami'a a Ramadana da lokacin da ba Ramadana ba a sa turare, ba ma sallah ɗaya ba. Duk inda mace za ta je, inda baliga ce, shekara 15 zuwa sama, budurwa ce, zaura ce, matar aure, ba a sa turare a fita, haramun ne a musulunci. Ba a sa turare mace na wucewa ana jin tana kamshi kamar da maza ke yi. Ba a yi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ke feffeshe ko ina da turare don ta fita a ji tana kamshi, ya ne ce wa hiya zani, wannan mata mazinaciya ce, mai neman maza ce, fasika ce, mutuniyar banza ce, ba daidai ba ne. Za ka mu ƙoƙari ɗiyan mu matan mu hana su. Siffa ce ta matan da ke neman maza. Za ka ga wata ba ta zina, amma misa kike yi? Jahilci. Sannan ke kanki ma biki wayo, ki san kimar kanki, kin zama masa biki, ko ma samu yake yi. Ya ga mace ta san kanta kawai, mai gidanta kawai ke more kwalliyarta da kamshinta da menene da sauransu. To ba a yi wannan. Ke ake yi. In yi abin da ke fesa ma jikinki da menene in kina gida da sauransu, kayan zama gida ki samu hijabin ki ta waje, ba a samu yi tura doguwar riga fita, wayan kaya fita za a yi da su, an ba bisa musu tura. Ko da ko kin sa turare a jikin ki, kawai mai gida sai ce to ya ce to ya sa turare, bari mu wanke shi. Sa ruwa duk amatan ki ki wanke. Kin zuba shi ko ina jikin ki je makewayi ki sannan ki fita. In ba shi ba ake dawo mala'iku na lanta. Ba wani waye ba, wani shi ba wani ba waye ba ce. Wannan kwalliya ce ta mata kafin rai. Suke wannan sai kun kawo kuma cikin kuna ganin ci gaba ne. Mace ta biyo ta wuce ma son take sa ta dan juya ta gani ya yes, ana kallon ta an yi kamshi. Ina ganin kike wagila kike. Allah ya tsare. Yawa, da kuma sauran abin nan adandani, kwalliyoyi da ke jan hankalin mutane. Ba a yi za ki je masallaci ba niƙabi za ki sa ba, ki zuba hoda a fuskar ki, ki ja ki sa jagira, ki sa aleko, ki ɗiga kaza, ki ɗiga kaza, kwalliya kamar kina cikin gida zane, kamar za a kai amarya ɗakin ta. Ba a irin wannan abu a masallaci ba. Kin yi hoda, kin yi mai kemi, za ki zo masallaci a wanke fuska tsaf, iya kake kwalli a ido kawai. Haka ake so. Ba duk wani gyara da kika bishin ki kina tattara gashi da sauransu a cuci maza da kuke cewa ko. Da in kima mai gidan ki can don kwalliya shi gare shi ba cuta shi ba ce. Kamar za ki fito waje masallaci a ba wannan hijabin da kuke sa da tozo baya kamar raƙumi, haramun ne a musulunci. Duk wanda ta yi wannan ta sa hijabi ne, ta da sa hijabi da kuke gani. Ba a yi. Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa sinfani min ahlin nar. Annabi ya ce akwai wasu sinfi nau'ukan mutane biyu ce 'yan mutane, sai dai lam arahu ma ce ni a yanzu ban su. Kaga mata annabi da matan sahabbai Allah ya tsare su. Daga ciki ya ce wani sa'un kasiyatun ariyatun, akwai mata zuwa gaba ga su kasiya sun sa tufafi amma ariya tsirarsa. Don mi malamai suka ce kayan sun mace su, sun mace musu jiki, duk wata siffar jikinsu suna da su. Kaji ɗaya. Na biyu da kayan da ashar sharaf, ga mace ta saka amma suna showing abin da aka santa, ana ganin hannun shi ne, ana ganin hannun gari ziyarta, ana ganin kaza, ana ganin kaza. Ga ta da kaya ta sa lace amma kasa ana ganin ke ga step ɗinta nan kasan leshin. Duk matar da ke fita haka, ka faɗa ma kowa in ta mutu haka na yan wuta ce. Manzo Allah ya faɗa, hadisi ne mai ce. Ba wani wayewa ba ne ko kaza ba shi ba ne, kawai ni musulmi nake. Don dole ma mata na da ɗiyana dole ma ku shiga musulunci. Kawai ni musulma ce, ba sai mai gida na magana. Kamin ka aure haka ne nake. Ba ni abu da kwalliya irin na kafirai da fasikan mata ba ne. Da an gani ko kafiri ya gani zai san musulma ke, zai gani da hijabi kamar mala'ika. To shi da kai ne jayewa zai. A wasu zai cin ci zai. Amma ina ko sa abin da suke yi. Ka gani? To sai annabi ya ce kuma su matan da a haka ga su da tufafi amma tsirara, sai ce ma'ilatu mumilat, su karkatacci ne.
Annabi ce ba daidai suke ba akan shari'a musulunci. Sannan mumilatu, suna karkatar da kuma jama'a. Duk wanda ya bi ta wa'annan matan, shi ma za su kare masa. Sai ce ru'usuhunna kami sababtin mai. Annabi ce kanunsu kamar tozon rago. Yaya? A yanda muka gane ba yanzu mu a zamanin kanunsu ya ce kamar tozon raƙumi. Yi ba ka gani. Mace da hijabi amma yana zunguru ya gaya. Abin da ya rage ɗai su koma su bi kafirai 100%. Ka san wasu kafiran mai da matukun aka yana sakakkai. Wata ma sai ta karkace shi gefe kamar da namiji ke sa hula ce karkace, sai aka wata ta sa a ta ji kafirci, tana gauni da kafirci, a mai da abin gefen kai tukun. To dai wuta an kai. A wuta an kai. Ya an ka mutu haka nan ba a bari ba wuta an kai. Haka za ku kiyaye. Haka Allah yake. Duk abin da ba daidai ba ɗan adam zuciya ta sani, shi yasa da kansu mazan matan su suka samu wannan abin a cuciwa. A cuci maza. Ya ba san gaya maka. Duk abin da aka ce cuta ce, an gane. Haka nan Allah yake. In aka ibin daidai mutanen da kai ma da su da kansu ka yi ma abin suna da kaji ka san wannan lalle abin banza ne. Cuci maza. Ke kin taɓa ganin ustazu ba da cuta? Eh, mama kin taɓa ganin malama modibbo da cuta? A'a ne, an yi malama kike da gaske a gidan mijinki in yana shawa irin wannan kimai. Ba wai koshi zaki sama in tukunya zaki ɗauka ki aza ga iya ki take aza ki yi. Tunda yana shawa, amma dai waje zaki fita shi kenan kanki ya koma su muku su muku. Ba ki ɗauka hankali zai ce kai wannan mata ne akwai gashin kai. Kuma nan dai wajen da ba. Haka suke yi, a sai ribon, akwai ribon na musamman wanda akwai hula ta musamman wanda haka yi. A kulla kaza, a kulla kaza, akwai gashi na musamman da haka zuwa samu ɗan kyalle a laulaya a yabi a tara a ta mamaki a ɗauko ga a kulla ce ina wace riƙe haka an ci na riƙe ja daure ina daure in shi wanga ka da wai fita za ta yana cikin abin da ke sa aure kin na mutuwa da jima ana ta ganin ki a hanya wata kaza waɗanda ke shawa irin wannan kwalliyar wani yana kawo gida sai ba da ɗan kaɗan wankin ka ya shiga shi kuma abin da ya ja shi kenan to za ki samu matsala. Duk ɗan matsalolin da ya kamata ya haɗe game da ke bai haɗe zai tara ki kai zai je ɗaya nisa ce don haka na gaji maza. Dama abin ya ja shi, shi yana shawar gashin kai ashe duk daga duda ne. Illa ce kuma iyaye ba ruwansu, iyaye maza da su ma suke ɗaukar mata ɗiyansu mata a je a kwaso a yi komai a zama ba daidai ba ne. Yadda ka koya mata tun tana gida ta rinka fita da hijabin ta yadda kamata, yadda tun can asali iyayen da kakanni suke shi ne. Na tsaka muna hadisi ne don haɗari mutane sun mai da abin kwalliya wayewa kaza wuta. Kun ji hadisi ingantaccen hadisi. Illa ce ki kiyaye kanki. Mai gidanki ya ce kaki kaki, babanki ya ce kaki kaki, malamin ku ya ce kaki kaki, an kare ka hana mu duk waɗanda kake da ta cewa akan su mata su rinka irin wannan a cuci maza suna ba daidai ba ne. To irin wannan ba a yi duk wani nau'in da ya ado da kwalliya da mace ke na ɗaukar hankalin ɗa namiji. To yanzu za a je masallaci sallah ba a caɓa irin wannan ado a je masallaci ba. Ba da muka yi bayani. Tarawihi ba. Ga da matan aure da mata sun ce hanya har ku je ku dawo a kan sallar tarawih hanya suna kamshin turare. Masallaci ha. Ga ki zo na gida zunubin wannan abin ya fi abin da za ki samu. Saboda za ki je tarawihi sunna ce. Wannan wajibi ne ki daina shi haramun. To abu na ƙarshe na uku shine barin cakuɗuwa maza da mata. Mata ta su rinka garwaya maza da mata ba. Kaga dole ya zama masallaci akwai tsari inda mata za su tsaya. Babu wurin za su tsaya sallah shi ke ku sallah. In akwai wuri to can kuke tsaye ko ke ita can za ki tsaya. Wannan ƙofa ita ƙofa shiga mata na annabi ta kake kuskure ki bi ƙofar maza. In kin bi kin yi haramun. Wanga makewayin maza ne nan da mata kake kuskura wai babu buta ki yoru makewayin maza wai buta zaki ɗauka kin haramun. Gobe ba a sake bari ki dawo masallaci sallah. Ya kamata mai gidanki ko babanki ko wanki ana ki zuwa. Ko ƴan agajin da annan ƴan hisba sun ga irin ki kawai kin zo su tare su ba ki gida. To kan kira ki ita ne masallaci ne.
Waɗannan su ne ladubban da suka shafi mata guda uku. Allah madaukakin sarki ya dace da su ne abubuwa wajen guda tara da za mu cinta cikin hadisin, ko mu ce cikin babin mu, hadisan da malam ya koro dangane da abin da ya shafi sallar jam'i. Yawwa, to abubuwan da za mu samu kenan. Wasu hadisan malam zai kawo su, ba za a same su nan ba sai an ƙara gaba. Dai gaba ɗaya abin da saƙon da malam yake son ya ba mu kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun zo ji mun ga hadisan, za mu dinga karanta su, muna jin fa'idodi da saƙon da sun zaka ji abubuwan lalle ko za su fito, su ne ake son a kama shi. Shi ne fiqhun din a addini, shi ne fahimta ne. Allah ya tabbata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.